Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarin Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Mai girma Gwamna Dauda Lawal zai gabatar da wasu ayyuka a yau Litinin 9 ga watan Disamban shekarar 2024. Gwamnatin Najeriya ta ce jerin sunayen jakadu da aka yaɗa na ƙarya ne. NIMET ta ce za a fuskanci hazo tsawon kwana 3 a sassan Najeriya. Hukumar NCDC ta buƙaci a ƙara azama wajen gwaji saboda ɓullar sabuwar cutar corona a ƙasashe 43. An haramtawa shugaban Koriya ta Kudu fita daga ƙasar. Ga cikakkun labaran. Mai girma gwamna zai jagoranci bikin buɗe horas da manyan sakatarorin dindindin da sauransu a fadar gwamnati da ke Gusau. Mai girma gwamna zai kuma gudanar da bikin rantsar da Alhaji Kasimu Sani Kaura a matsayin mai girma kwamishina kuma ɗan majalisar zartarwa da ke fadar gwamnati a Gusau. Mai girma gwamnan zai kuma ƙaddamar da hukumar zuba jari da ƙadarori ta jihar Zamfara, ZIFA, a ɗakin taro da ke fadar gwamnati a Gusau. Mai girma gwamnan zai jagoranci taron majalisar zartarwa na jiha na mako-mako a zauren majalisar zartarwa da ke fadar gwamnati a Gusau. Haka zalika, mai girma gwamnan zai karɓi ziyarar ban girma daga jami'an hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NUWA a fadar gwamnati da ke Gusau. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana cewa jerin sunayen jakadu a ƙasashen waje da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta na ƙarya ne. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar ta buƙaci jama'a su yi watsi da jerin, inda ta ce shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya naɗa jakadun Najeriya a ƙasashen waje. Naɗa jakadun ƙasar waje hurumin shugaban ƙasa ne kaɗai, kuma bai naɗa kowa ba. Sanarwar, wacce mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimiebi Ebienfa ya sanya wa hannu, ta ce al'ummar Najeriya kada su ɗauki jerin da muhimmanci. Hukumar hasashen yanayi ta Najeriya, NIMET, ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo da ƙura a sassan Najeriya daga yau Litinin zuwa Laraba. Hukumar ta ce yankunan arewacin da ma na tsakiyar Najeriya ne za su fi fuskantar yanayin na hazo da ƙura. NIMET ta ce za a samu matsala wajen hangen nesa saboda hazon a tsawon kwanaki 3. Daga nan hukumar ta buƙaci jama'ar da ke zaune yankunan da hazon zai fi tsanani da su ɗauki matakin kariya, musamman waɗanda ke fama da wata lalura kamar asma ko kuma cutukan da suka shafi numfashi. Haka kuma hukumar ta shawarci kamfanonin jiragen sama da ke zirga-zirga a Najeriya da su tabbatar sun samu cikakken rahoto game da yanayin da za a iya kasancewa da shi a iya kwanakin da ake hasashen fuskantar hazo da ƙurar. Mai martaba Sarkin Akwa da ke jihar Kogi, Alhaji Abdulmalik, ya ce yanzu lokaci ne da al'umma ya kamata su rungumi haɗin kai da son juna. Sarkin ya faɗi hakan ne a fadarsa da ke Ankwa a jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, yayin da shugabannin gidauniyar tallafawa marayu ta ƙasa, wato Aitam Global Charity Foundation, suka ziyarce shi. Wakilinmu Bello Ɗanhajiya Misau yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Gidauniyar tallafawa marayu ta ƙasa, wato Aitam Global Charity Foundation, ta gudanar da bikin yaye marayu mahaddata Alkur'ani su 40, cikinsu biyar sun fito ne daga garin Anka da ke jihar Kogi. Marayu ɗaliban da sun samu horarwa ta musamman domin haddace Alkur'ani tare da kira'o'i bakwai da ma ruwayoyi 14. Yayin da yake gabatar da jawabi yayin kalkale taron, shugaban gidauniyar wannan ta marayu ta ƙasa, wato Aitam Global Charity Foundation, Injiniya Muhammad Shaibu Idris Jos, ya ce taron Alkur'ani shine babban taro da ya kamata dukkan al'umma su dinga mutunta shi a kowane lokaci.
Aitam Global Charity Care Foundation, mun zo reshen ta na jihar Kogi domin kaddamar da marayu mahaddata su 45 cikin 500 da muke da su. Wannan 45 sun haddace Ƙur'ani da tafsiri da kira'at guda bakwai da ruwayoyi guda 14 da kalimatul Qur'an hakan nan.
Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, killace su aka yi musamman domin wannan hadda da samun wannan ma'anoni da tafsiri da sauransu. Kuma wani abun sha'awa da ba wai na jihar Kogi kaɗai ba ne, har da wasu na wasu jihohi su marayun nan, da kuma ma na wasu maƙwabtan ƙasar nan kamar su Nijar da Chadi, akwai ɗalibansu, ‘ya'yansu da suka kawo marayu wanda haka nan a muke kula da su domin haddan Alƙur'ani. Don haka yau muna ciki da farin ciki domin a sami kuna hidima na littafin Allah kuma marayu wadda akwai alaƙar haka, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maraya ne, kuma Allah ya ɗauki Ƙur'anin nan ya bashi. Wannan alaƙa ce ka samu kanka kana hidimtawa ta wannan hanyar ba ƙaramin abu ba ne. Don haka wannan babban ci gaba ne kuma national program ne. Muna roƙon Allah ya sa su zamo.
Hajiya Kyauta Harisu Ibrahim, amirar wannan ƙungiya ce ta jihar Bauchi kuma sakatariyar kuɗi ta ƙasa, na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro, kuma ta tofa albarkacin bakinta, musamman ma inda ta yi magana kan aikace-aikacen gidauniyar Aitam da cewa.
Muhimmin abubuwan da Aitam take a hidimar marayu shine musabaka, wanda kusan ita ne gaskiya kaɗai take hidimar musabaka na marayu. Sannan tana kula da scholarship na marayu, tana nema sosai a marayu. Idan marainiyar mu ta girma, Allah ya bata miji, muna yi mata aure.
Taron da ya samu halarta mai martaba Sarkin Anka Alhaji Abdulmalik Umar da ma babban limamin yankin, kana kuma wakilai daga yankin karamar hukumar. Dama dai ita wannan gidauniya ta daɗe tana gudanar da irin wannan hidimomi na marayu, musamman ma harkokin Alkur'ani mai girma, tare da hanyoyi da za a bi domin ganin cewar marayun sun dogara da kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na al'umma. Amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Mai girma Gwamna Dauda Lawal zai gabatar da wasu ayyuka a yau Litinin 9 ga watan Disamba shekarar 2024. Gwamnatin Najeriya ta ce jerin sunayen jakadu da aka yada na ƙarya ne. NIMET ta ce za a fuskanci hazo tsawon kwana 3 a sassan Najeriya. Hukumar NCDC ta buƙaci a ƙara azama wajen gwaji saboda ɓullar sabuwar cutar corona a ƙasashe 43. An haramtawa shugaban Koriya ta Kudu fita daga ƙasar. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Hukumar hana yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta bayyana fargaba a game da ɓullar sabuwar cutar corona a ƙasar Australia da ma wasu ƙasashe 42. Yayin da take bayani kan sabuwar cutar ga jami'anta. Ta buƙaci dukkan asibitoci na gwamnati da ma masu zaman kansu da su ƙara yin gwajin da suke a kan marasa lafiyar da suke zargin sun kamu da sabuwar cutar corona. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, NCDC ta ce duk wani samfurin da aka samu yana ɗauke da cutar to a kai shi ɗakin gwaje-gwajenta ko kuma wuraren gwajin da aka tantance. Hukumar ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar wannan matsalar ta ɓullar sabuwar cutar corona. NCDC ta ce yanzu haka sabuwar cutar ta ɓulla ƙasashe kamar Amurka da Indiya da Australia da Birtaniya da China da New Zealand da Thailand da Canada da Singapore da kuma Najeriya. Ƙungiyar BBYP ƙungiya ce mai ƙoƙarin kawo ci gaba da ilmantar da matasa kan muhimmancin zaman lafiya a jihar Yobe. Ta karrama wasu mashahuran mutane masu ƙoƙarin ganin sun tallafa wa jama'a domin dogaro da kansu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Malam Isa Musa Roka, shugaban ƙungiyar BBYP na jihar Yobe, matashi ɗan kishin ƙasa mai son ci gaba, ya ce ƙungiyar tana zakulo mahazikai ne waɗanda suke tallafa al'umma, take ba su lambar yabo da girmamawa domin ƙarfafa gwiwa.
17 local government wannan ƙungiya take ɗauke da shi, kowane local government muna da membobin a cikinta. So alhamdulillah, ranka daɗe, mun ga irin yadda kake taka rawar gani akan wannan tafiya, yanayin empowerment nan da kake kan yi, to ya sa muka ga ya dace da mu zo mu karrama ka, saboda muna duba Irin mutanen da suke ba wa gwamna gudunmawa sosai wajen taimaka masa akan aiki. So shine muka ga kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen nan, muka ga ya dace akan mu zo mu karrama ka.
Alhaji Muhammad Alkali, sakataren kula da bunƙasa ƙananan masana'antu da matsakaitu a jihar Yobe, na daga cikin waɗanda karrama, ya yi wa ƙungiyar ta BBYP matuƙar godiya dangane da wannan karrama shi da aka yi.
Ƙungiyoyi irin wannan kamar BBYB su tashi su riƙa bibiyan manya-manyan ma'aikata, manya-manyan 'yan siyasa, kai hatta ma da 'yan kasuwa da sauran al'ummar duk wanda suke ƙoƙarin ciyar da Yobe gaba, su same su a inda suke, su nuna musu gamsuwansu ga abin da suke yi. Hakika wannan abin da kuka yi, insha Allahu Rabbi, ba jin daɗi kaɗai ba, ya kuma kalubalance ni.
Ɗaya daga cikin makusantan gwamnan jihar Yobe, kana matashi mai kishin al'ummarsa, na daga cikin wanda aka karrama. Ƙungiyar BBYP ta ce ta dube shi irin ƙoƙarin da yake a nasa ɓangaren ne ta karrama shi.
Kuma alhamdulillah, a waye gari a ce saboda gwamna, ni a ce jakadar gwamna, ba abin farin ciki, ba abin jin daɗi da ya wuce wannan ranan a wajena. Duk wanda bai san mahammancinka ba, ba zai zo ya ce kai wane ba. A waye gari mutane ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, su nuna maka soyayya saboda kake son gwamna ko kuma saboda kuke son gwamna kuka karrama ni. Na yi farin cikin wannan ƙwarai da gaske.
Muhammad Moscow, ɗaya ne daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya ta BBYP a jihar Yobe, ya yi ƙarin haske dangane da tafiyar wannan ƙungiyar.
Kuma mun yi nasara, matasa 80% to 90% sun gamsu kuma sun yi biyayya wa gwamnati. Muka zo muka yi nasara, Allah ya sake dawo da mai girma gwamna Mai Mala Buni a karo na biyu. Bayan mun yi nasarar samun zaɓe, muka sake dawowa, muka ƙara bin kan matasan, muka yi ta awareness ɗinsu muhimmancin zaman lafiya da muhimmancin haɗin kai. Idan ba a ba wa gwamnati haɗin kai ba, gwamnati ba ta samar da ci gaba ba.
Daga ƙarshe, Malam Isa Musa Roka, shugaban ƙungiyar ta BBYP, ya jaddada buƙatar da ke da akwai na ganin cewa wannan ƙungiya za ta ci gaba da zaƙulo mashahurai masu gudanar da ayyuka da talaba al'umma domin ƙarfafa musu gwiwa wurin ba su lambar yabo da girma masu. Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Koriya ta Kudu ta haramtawa Shugaba Yoon Suk Yeol barin ƙasar yayin da ƙasar ke ƙara shiga matsalar rikicin siyasa. Ana bincikar Mr. Yoon saboda ayyana dokar sojin da ya yi a makon da ya gabata, wadda bata yi nasara ba. Haramta masa fita daga ƙasar da aka yi babban yunƙuri ne, sannan kuma zai janyo alamar tambaya akan wane ƙarfin faɗa a ji yake da shi a gwamnati a yanzu. A jiya Lahadi, jam'iyyar shugaban ƙasar ta ce an miƙa ragamar mulkin ƙasar ga Firaministan ƙasar. To a yau Litinin ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudun ta ce har yanzu Mr. Yoon ne shugaban ƙasar. Tuni dai 'yan adawa suka ce halin da ake ciki na rikicin siyasa a ƙasar ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Sannan kuma suna shirin tsige shugaban ƙasar daga kan mulki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Mai girma Gwamna Dauda Lawal zai gabatar da wasu ayyuka a yau Litinin 9 ga watan Disamban shekarar 2024. Gwamnatin Najeriya ta ce jerin sunayen jakadu da aka yada na ƙarya ne. NIMET ta ce za a fuskanci hazo tsawon kwana 3 a sassan Najeriya. Hukumar NCDC ta buƙaci a ƙara azama wajen gwaji saboda ɓullar sabuwar cutar corona a ƙasashe 43. An haramtawa shugaban Koriya ta Kudu fita daga ƙasar. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'assalam.